A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi ajma'in. A karatunmu da ya gabata muna magana ne akan baitin afir rusuli man bil hashimi yushabbahu haramun alaihi naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqat rabbahu wa iddu li ahwalil qiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. Mun yi bayani akan afir rusuli, shine za a cikin manzanni man yushabbahu bil hashimi, akwai wanda zai iya kama da bahashimin dangi. To yau kuma za mu tashi akan haramun alaihi naru qalbun ahabbahu, zuciyar ta so manzon Allah, zuciyar da take son rasulullahi, zuciyar take son annabi, zuciyar da ta so manzon Allah ya haramta a ce wuta ta ce ta. Duk mutane in an ce masoyin annabi kawai sai a ɗauka ko a baki ina son annabi, ko a waƙe ina son annabi, ko a karance ina son annabi. A'a, eh haka ne, amma a'a, akwai abubuwan da suke haɗuwa sai a gane wane masoyin annabi ne. To wannan masoyin annabin lalle masoyin Allah ne. Ana son annabi saboda san da Allah yake masa. Ana son annabi saboda baiwar da Allah ya bashi, mu kuma izuba wannan girgijar rahamar a kanmu. Ana bin annabi dan bin sa dole ne, dan Allah ya ce a bi shi. To mu koma shi me ya san annabi? Dole ne a so Rasulullah. Allah ne yake son sa. Abinda kake so ka fi so, ko abinda Allah yake so. Mumini yana fifita abinda Allah ya fi so fiye da abinda shi da kansa yake so. Lallai Allah ya fi son annabi fiye da kowa. To ba za ka zama mumini ba sai ka so abin da Allah yake so. Abin ku da Allah yake so fiye da komai shine Muhammadun Rasulullah. Inda da abin da Allah yake so kamar manzon Allah, da baka ji an turo manzon Allah ga kowa da kowa mai ba, da baka ji Allah ina salati ga Rasulullahi ba, da bai bashi tabbatacciyar shari'a zartacciya ba, da bai bashi kundi da ishafa kowanne littafi ba shine Qur'ani, da bai bashi damar hadisai ba, da bai bashi sunna ba, da bai sarƙala shi a cikin sunayensa ba, da kuma baka ji shi a cikin ibada ba, da baka ji shi da mabuɗin alkhairai ba, da baka ji shi makullin dukkan sharri ba, da ba a gaya maka ka faɗi annabi ma lada ba ne, da baka ji shi a cikin hailala ba balle a shahada, da baka ji shi a cikin rukunin imani ba, da baka ji shi shine sarkin manzanni ba, da baka ji shine mai luwa'ul hamdu ba, da baka ji shine farkon buɗe ƙasa da zai fito ba, da baka ji shine mai maqamul mahmudu ba, da baka ji shine mai wasila a kiyama ba, da baka ji shine mai fadila yawmul qiyamati ba, da Allah bai ba shi ceton duba ko kuma ceton wanda ya ga dama ba, da baka ji Allah ya ce zan baka sai yadda kai shine wala saufa yudika rabbuka fataraba. Da wannan ba ai ba. Haƙƙin san annabi sai ka so annabi fiye da uwa da uba, fiye da ‘ya'ya da dangi, fiye da ranka da yake tsakanin haƙurƙuranka, fiye da komai. Sannan kake ake kiranka masoyi, sannan ake kiranka masoyi. To wannan an ce soyayya tana da ɗamfare da abubuwa daban-daban. Na ɗaya, imtisalu awamiri, umarnin da duk annabi yayi kana aikatawa, kana nisantar abin da yace ka nisanta. Eh, masoyin annabi ne kai, ya kake da umarnin Rasulullah? Farko, kun yaƙi da jahilci ma tukuna? Kun yi yaƙi da jahilci tukuna? Tunda ina jahili ina zama da manzon Allah? Ai babu gani. Ya ma san annabin ne? Ya ma san ya zai so da annabin ne? Ƙarshe da jahilcin ma saba wa Rasulullahi zai. Amma kuna gaba da jahilci tukuna? Kana kai ma duka ina nesa, kai ma kana nesa?
Kuna baya bai da shi, ya san kafi ƙarfinsa, nesa yake yi, kai kuma ƙara nisa kake da shi da neman ilimi. Ya kake da Qur'ani? Tsantsar alamar masoyin annabi ma'abocin alƙur'ani. Tsantsar masoyin annabi ma'abocin alƙur'ani, ya karanta, ya aikata, ya bi umarnin Ubangiji, ya tsaya a kai, kwatanta umarni na Allah akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun wannan yaƙin da jahilci tukuna, kai ka sani ba wanda Allah yake so irin malamai. Tunda ta'i inna akramakum indallahi ataqakum, inna akramakum indallahi ataqakum. Sa mafi girman mu a wajen Allah wanda suka fi tsoron Allah. Wa fito girma, wa ifi girma? Sai a wata aya sai ce malamai. Ya iya fata inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama'u. Ba Qur'ani muke, tafsiri muke. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama'u. Ta wanda suka fi tsoron Allah a bayi su ne malamai. Wa ma huwa al-alim? Waye malami? Wanda isan Qur'ani, ya san abin da yake kewaye da shi. Taya kake da Qur'ani, ya kuma kake gaba da jahilci? Tan daji Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa annasu rajulani, mutum mutum biyu ne, al'alimu wal muta'allim. Mutane mutum biyu ne, malami da almajiri, wala khaira fi masu wahuma, ba wani alhairi a cikin waninsu. Haka hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi ta yi ba ruwana da kowa, ba ruwana da kowa sai wa? Sai malami da almajiri. Laisa minni illa alimun wa muta'allim. To ya karga ilimi ana kiran ka masoyin annabi, ya kake yi, ya kake gaba da jahilci tukuna? Ya kuma kake nisantar abin da yake ma'asi, shangiyar ko gulmar, aibatawar ko neman matan, ko luwaɗin, ko gulmace-gulmacen, ko kuma ka je ka zauna kana aibata wani? Kai me yasa ba ka faɗi aibin kanka ba? Me yasa ba za ka faɗi aibin kanka ba, ka ɓoye aibinka kana faɗar aibin wani? Ko ka neman girman kana nufin wane bai kai ba, kai waye ga ma ka kai? Ko ka girman kan kana tana kafi wani, kai kuma waye kai? A ina ka zo? Waye faɗe ka? Waye ce ka iya? Wa'annan sai an riƙe su da kyau. Sannan koyi da sunnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tana cikin alamar masoyin manzon Allah ne. Aswaki da safe kafin kai alola, inda manzon Allah yake yi sama sama sannan yayi alola, kana yi, kana koyi da irin alolar Muhammadin Rasulullah. Ya mu'amala kake da iyali a gida? Gallaza musu kake ko sakar musu fuska kake? Ta yasa aiki kake ko banzatar da su kake? Ya kake tausayi wajen yara? Ka je inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, in ya dawo sai ya tausayi ya gara sun taho a guje, sai annabi ya zauna, sai ya tsuguna, sai ya sa hannu ya buɗe hannunsa ya rungume su ga baki ɗaya, wani har ya haye kan kafar annabi yana wasa da gashinsa. Yaran gari ne. Kai kuma ya kake da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mai tafiya da takalmi ɗaya tsinkakke, ɗaya yana kafa ka, ɗaya yana hannunka, annabi ya ce cire. Ba shi da girman kai, har ɗinke takalminsa yake da hannunsa. Ya kake da tsofaffi? Mun ji inda manzon Allah ke girmama su. Ya kake da abokai wawaye? Mun ji inda manzon Allah yake daurewa. Ya kake taimako? Mun ji manzon Allah baya iya ya kasa kwanciya saboda dirhami da irage a cikinsa. Ya kake shirye da mutane? Haka annabi ya ƙare cikin kiran mutane zuwa shari'a. Kana da haɗe baƙin ciki, ka zumula gaizi ne kai ko kuwa? Annabi shi mutawasilul ahadani sunansa. Ai masa wannan idaure, ai masa wannan idaure, ai masa wannan, ake ce masa mai majerancin baƙar ciki. Kai ya kake koyi da wannan? Ya kake koyi da wannan? Ya yawan azuminka, ya yawan ciyarwarka, ya yawan katun ƙur'aninka, ya yawan zama da mutane ka nusar da su hanyar Allah da annabi, ya yawan murmushinka, ya irin kallon da annabi yake, ya kake kwaikwayarsa, ya irin mu'amalarka da mutane, ya irin musafaharka, ya juriyarka da wanda ya jahilce ka. Ka tashi cikin dare kai sallah, haka manzon Allah yake yi. Kana bin sallolin nafila, haka ɗabi'ar manzon Allah yake yi.
Kana nuna mutum ƙwaryar ƙauna ta gaske da ba ha'inci, haka manzon Allah yake. Ana cutar ka koma ga Allah, haka Rasulullahi yake. Kai kuma ya kake? Bayan wannan, tunda abin tsibi-tsibi ne, sai kuma koyi da halaye na Rasulullah. Annabi mai haƙuri ne, kai kuma fa? Mai juriya ne, kai kuma fa? Mai gaskiya ne, kai kuma fa? Mai amana ne, kai kuma kafa? Mai kau da kai ne, kai kuma fa? Tun da manzon Allah yake, tun halin ƙuruciya har halin samarta har halin dattako har komawa ga Ubangiji, ba mutum ɗaya da annabi da wani, ba mutum ɗaya da ta cewa annabi ya cutar da ni, ko a baki, ko a baki, ko a hannu, ko kuma a bayan ido, ko a gaban ido. Ce khairul muslimi man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ya kake da shiga cikin mu'amalar da ba ruwanka? Bayan ya ga maka min husnu islamil mar'i tarkuhu ma la ya'dihi. Ya kake da mu'amalar tausayi? Kana ga ma'aiki har akan dabba ya hana ma'abocinta izauna ya yi hira saboda a tausaya mata, in tafiya za ka hau ka tafi, ko ba tafiya ba to sauka ka ƙyale ta huta. Ya kake da makwabci? Har ma'aiki ya ce ba Jibril bai gushe ba ina min wasici da girman makwabci har sai ne zaton in na mutu zai gaje. Yaya kai kuma kake? Ya kake da tsaftar kanka? Ya kake wa faratanka? Ka tuna ya manzon Allah yake. Ya kake wa haƙoranka? Ka tuna ya manzon Allah yake. Ya kake da gashin kanka wajen wanka da tajewa? Ka tuna inda manzon Allah yake. Ya kake turare a jikinka? Ka tuna inda manzon Allah yake. Ya kake gyara jikinka tukuna? Ka tuna manzon Allah yadda yake. Ya kake mu'amala da kamshi? Ka tuna ya manzon Allah yake. Ya kake da idanunka wajen kwalli da gyara ta? Ka tuna ya manzon Allah yake. Ya kake da gemanyarka? Ka tuna ya manzon Allah yake. Ahwa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. A lalle ne in kana son abu ko mutum koyi kake, kana koyi da halayensa, koyi kake, koyi kake da halayensa. Bayan wannan, sannan yawan ambatan yaya yake alama ce ta soyayya. Yaya yake, ko sai ka zauna kana gaya mutane ya siffar Rasulullahi take. Wanda karatu ya gabata akan yadda siffarsa take, ya ɗabi'arsa take, ya yadda yake magana, majerancin lafazi, ga yawo mutane baya ƙwarewa, baya shaƙewa, baya ƙwannafi. Sam tun da ake da annaba taɓa jin ya ci abu ya ƙware ba, dan kyan ɗabi'a ko tsaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, balle amai. Yaya rayuwarsa take, yaya maganarsa take, yaya musu dan sauƙin kansa, har in ka zo za ka yi maka ka nufi raɗa da manzon Allah sai i baka ka, sai ka gama raɗarka shikenan. Haka in ka ko gaisa da shi dan kyan ɗabi'a sai dai kai ka zara hannunka. Irin wa'annan wajen mai san annabi zaka ji kullun shagaltuwarsa me za a ce akan Rasulullah, kuma kunnensa kullun damuwa yake iji me ake so a ce akan Muhammadin Rasulullah. Na'am, sai wan faɗa tarihin manzon Allah. Masoya annabi da sun zauna sai ka sa ga manzon mutane yaya aka haifi manzon Allah, ya aka yaye shi, ya zama sa wajen Nana Halimatu Sadiya, ya iya sai da Shema'u, ya samu Nana Halimatu Sadiya tana shayar da wani yaro ƙarami a kansa Abdullahi, shi dan uwan shayarwar manzon Allah ne. Ya aka yi maganar yalwata ƙirjin manzon Allah, ba na son ce sa tsaga ƙirji, ba na son ce tsagawa, yalwata ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi kasance a gurinsa, ya dawo wasu wajen mahaifiyarsa sai da Aminatu, ya i a wajen Abdul Muttalibi, shekara nawa yayi a gurinsa, ya kuma da wajen babban uba Abu Dalibi, ya i kasance a gidan, ya i zauna wajen Fadimatu bintu Asad, matar Sayyidina Abu Dalibi, ina nufin babu Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Ya i kana ta labari, ya irin gaskiyarsa tun yarinta, gashi makiyansa ne amma sun kasa cewa yana da ha'inci, har hatta samuhu bil amin, har da kansu suka sa masa suna amintacce. Ya ake da wannan? Ka duba ta annabi da kansa da gata da daraja da komai, amma yau gashi bulo yake ɗauka hannu da hannu ana ginin Ka'aba. Ta faɗa sirar manzon Allah.
Kana faɗar irhasat na Rasulullah, irin ban mamaki da irin ga faruwa da shi lokacin yana ƙarami. Lokacin yana ƙarami, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. Shi ana faɗar kyawawan ɗabi'ar mutum ne dan a so shi, haka kuma ana faɗar munanan ɗabi'ar mutum ne dan a ƙi shi, dan a ƙi shi. To haka kuma za ka ga ina daga soyayyar Rasulullahi sallama faɗar irin mu'ujizozi. Sai ka je jiya mun yi magana ko shekaran jiya ne cewar ba a gwada annabi da wani annabi ko batun wajen mu'ujizozi. A wannan ɗangon baitin afin rusuli man bil Hashimi yushabbahu, ai mun magana akan ba a gwada shi da wani a wajen mu'ujizozi ma, ba a rabawa, ba a gwada shi da wani. Ya fi kowa yawan mu'ujizozi, ga su na ban mamaki. Ya fi kowa yawan mu'ujizozi, ga su na ban mamaki, ban mamaki. Ka tuna kamar ya na ban mamaki, ka ɗauki ƙwaya uku ɗin nan, Ƙattadatu da Abu Zarr Gifari da aka cire idaniyarsu, annabi ya ɗauka ya maida. Wannan kenan. Samarin Yahudawa da suka taya manzon Allah yaƙi har aka tsinke hannun ɗaya, annabi ya ɗauka ijona. To kai shiru ka tuno waɗansu mu'ujizozin annabawan da suke da isa, yayi kama da mai ɓuɓɓugar da ruwa daga ‘yan yatsu ne. Sai ga daban. To sai ga wannan ɗin ana faɗa wa masoya, yara, matasa, masoya, tsofaffi, masoya gida, kowa a gaya masa, saboda ina tada tsimin masoyi ya san nasa fa gwani, ko a gwanaye nasa ma isasshe. Wannan ina daga ɗabi'u na masoya. Kar ka ɗauka kawai da ka ce kana son annabi wuta ba ta jikinka ba. Eh haka ne, amma ya kana son annabin, da wannan ɗabi'un na annabi kana bi, halayen annabin kana bi, ka tsara mutuncin masoyin annabi ma tukuna, kai kanka ka tsara mutuncin kanka tukuna. Ka da an ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. To muna magana kan zuciya take son manzon Allah ga inda take. Sai ka ji ta da'ima tana faɗar khasa'is, keɓance keɓancen da Allah yi wa annabi bai yi wa kowa ba. Ka buɗe Qur'ani ka san annabi ya cika da keɓance keɓance, ko a ce maka suratul baqara, in ka gama ta sai a ce Ali Imrana, in ka gama ta sai ka ce maka Nisa'i, kana gama ta sai a ce maka Ma'ida, kana gama ta ka ce maka An'ami, kana gama maka a ce maka A'rafi, kana gama a ce maka Amfali, kana gama haka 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 haka, kuma kowace da dalili. Sannan hukuncin wannan baya sabawa da wannan, wannan annabi daban yake. Magana da muka yi wancan lokacin shine duk wani mai hikima in ya daɗe, in ka ɗau hikimar dariya kake, ce wannan da ake zuga ba. Ko mai rubutu sai ka to ai wannan da akwai gidadanci a ciki, da akwai rashin wayewa. Banda karimul kurama'i Muhammadur Rasulullah, duk tsawon zamani da ija faɗin annabi sabo ne. Duk jan zamani da aka yi baka taɓa ɗauko aya ka ce wannan akwai gidadanci ba, ko ka ɗau hadisin manzon Allah ka ce wannan akwai, a'a. Sai ka ji kamar yanzu ake yayin abin da aka faɗa. Kuma shi Allah ya keɓance shi da manansa min ayatin aw nunsuha na'ati bi khairin minha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaga irin ayoyi guda biyu, wannan ta faɗa, wannan kuma ta ce saɓanin wannan. In kana da tunani sai ka koma, in kana da sani, tunda dama an ce shi Allah yana addressing ɗin masana ne ba jahilai ba. Ko liqaumin ya'qilun, inna fi zalika la ibratan li ulil absar wa man yuta al hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kaga kawai sai gama da kai, ba yana nufin jahili ba ne, almajiri Qur'ani yake nufi. Sai ga aya ta zo ta ce kaza, wannan ta ce kaza, yaya za ta koma shine mai manansa, in ban da shi a annaba ba mai wannan. Wannan aya biyun, aya ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'minina alal qital zuwa ƙarshe. Ta biyu al'ana khaffafa Allahu ankum. Sai ga wannan Ta sama tana maganar kaza, ta ƙasa tana maganar kaza, ta ƙasan ta shafe ta saman saboda annabi tabbatar maka da hukuncin. Sai ana ta faɗin wannan khasa'is. Nukuda ta gaba shine ba faɗar ina son annabi a baki ita ce soyayya ba, kuma ita ce soyayya. Ka faɗa da baki to gabanka su aikata, ka faɗa da baki ɗabi'unka su aikata, ka faɗa da baki akan a ganka akan gwadaban annabi can, babu aibata da aibu manzon Allah ba, yana nan can akan lamarin Allah nasa, babu kusheshin da ba a yi ba, yana nan akan shari'a ta sa, baya kula da yabo, baya kula da zargi, yana nan akan zarafin Muhammad, yana nan akan zarafin da Allah sa ya turo. Kai ma kuma haka ne? Eh, baya wani sharri, baya wani kazafi, baya mummuna fahimta da kowa, kullum lamari na gari yake, baya faɗin sharri illa khairan. In ma iga sharrin sai ya kifi, i nemi ka zo ka gyara ka fi abin ka. In ka tuna kisar Abu Lubaba, in ya ga maka sai ya kife, gyara ka ci gaba. Shine dalilin al-islamu yajibu ma qad kana qabla. Kullun da ka musulunta ina shafa abin nan da kake yi. Kuma haka nan tuba ga barin sabo yana sa a mantar da abin da aka yi baya, sai a tsaya kuma afsan gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka ce kai masoyin annabi ne, muna so mu ga al'adar ɗabi'ar annabi a jikinka, mu ga halayen rasulullahi a jikinka, ma kana bin gwadaban manzon Allah ɗab da ɗab. Ba ina nufin masoyin annabi ya saban Allah ba, ina dai nufin masoyin annabi yana gudun saban Allah. Qur'ani ke cewa in tajtanibul kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Inda za ku ta gudan saban manya manyan ku ta gudu, ƙananan sai a yi muku afuwa. Ma'ana afuwa ƙananan ma ba ku afka musu ba. To irin wannan akwai abubuwa da yawa da suke nuna wane masoyin Rasulullahi. To in wa'annan abin suka haɗu da na lissafa, to za ka samu bakin mutum ba iya tsayawa sai ina faɗar Rasulullah. Ɗabi'arsa ba ta iya tsayawa sai tana bin da Rasulullah. A ce da'iman wannan abubuwan da faɗa wajen guda 8, a ce mutum ya tsaya a kansu, Allah ba zai iya yin yayin kowa ba in ba manzon Allah ba. To irin wannan shine wannan a ayoyin da waye da suke tasiri a kansa. To ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba, Allah ba zai zama musu azaba ba matuƙar kana cikin su, cikin mu zama a raye, a'a cikin zuciyarsu. Allahu wa rasuluhu alam. To ga me wannan ɗabi'un shi ke na maka shine wanda annabi yake cikin zuciyarsa. Maganar sa lamarin annabi, ɗabi'ar sa lamarin annabi, umarnin sa na bin annabi, hananan sa ya tsaya kan abin da annabi ya ce kar a yi, karantarsa Qur'ani, nazarin sa kan hadisi, mu'amalarsa ta duk abin da annabi yayi. Ka isa ka ce baya tare da annabi? Eh, ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, ay fi qulubihim. Ta haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Kai daga duk wannan kasan lalle zuciyarsa ta narku a cikin manzon Allah. Ta qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Soyayya ta annabi zaka riƙa gam haka nan duk masoyan annabi zaka ji mayan fadar girman sahabban manzon Allah, saboda rawarsu akan girman rasulullahi take. Haka yake ce, haka yake, haka abin yake. Har hadisin Abdullahi bin Umar da yake faɗin annabi ya ce makhatala da hubbi bi qalbi abdin, soyayya ta bata cuɗanya da zuciyar mutum ɗaya ba, illa harrama Allahu jasadahu ala nari, sai Allah ya haramta wannan jikin nasa ga barin cin wuta. To ya soyayya take cuɗanya da zuciyar mutum? Shine wannan abubuwan da na faɗa da ake ta magana. Kana yin wannan abin, ta yaya soyayyar wannan da kake kwafi kake koyi da shi ba ta ba jikinka ba? Wannan ta samu malamin, to wannan ya haramta ce wuta ta ci shi. Wanda ya samu wannan aiko a kiyama za a gan shi kaf a hannun annabi, tunda fiye ya halitta ne yake cewa man ahaya sunnati faqad ahabban, wanda iraya sunnata haƙiƙa wannan shine ya so ni.
Shi ko wa man ahabbani kana ma'i fil jannati, wanda ku iso ni to yana nan tare da ni a cikin gidan aljanna. To ka auna ka gani, wanda ibi wannan abubuwan, maganarsa irin ta annabi, zamansa irin na annabi, sallarsa irin ta annabi, alularsa irin ta annabi, mu'amal komai nasu ko yake da manzon Allah. Bai raya suna nau ba, yace man ahaya sunnati faqad ahabbani, wanda ya raya sunnata hakika shi ya so ni. Wa man ahabbani, wanda ya so ni kuwa, kana ma'i fil jannati, lalle shi ke tare da ni a gidan aljanna. Sai ke cewa haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Ai ya fita ko? Sai ce to wai me yasa wanda iso annabi wuta ta haramta akan jikinsa, ya haramta gabarin cin wuta? Yace ai rasulun karimun ma asa qaddu rabbahu, ai rasulun manzo ne shi, karimun sarki, sarki, rasulun manzo ne shi, karimun sarki, ina nufin mai girma a tsakanin ulul azami, a cikin manzanni ma shi sarki ne, dan girmansa ma asa qaddu rabbahu, bai taba sabon Allah ba. To ya wanda zai faɗa abu ya zama sunna, ya aikata ya zama sunna, ya tabbatar ya zama sunna, ta ya zai saɓi Ubangiji? Shi duk abin da ka faɗa kai daidai, duk abin da ka aikata kai daidai, duk abin da ka kalla yayi daidai, ta ya za ka samu? Babu. Qauluhu wa fi'luhu wa taqariruhu sunna. To wanda yake da wannan ta ya zai yi? Sai ce ma asa qaddu rabbahu, ba a taba jin ya saɓi Ubangiji ba. Duk da kuma ga fentin daraja, li yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shi kadai yake da wannan fentin darajar, bai taɓa ba, kuma aka ce in yayi ma yayi daidai. To wannan annabin kaɗan faru da shi. Sannan Allah ya ce duk wanda ya ɗan faru da annabin shikenan ya shige aljanna. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, sai ce wallazina amanu ma'ahu, sai ce nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana. To ka zo da wannan annabin, ka zo da san annabin, ka zo da duk ɗabi'u da ake safita annabi yana tare da kai, ta yau za ta baka? Shine malam yake cewa ni gare ni uidu hubbu, lallai ina tare da san manzon Allah li ahwalil qiyamati, saboda tsorace tsoracen nan na fagen da tashin alkiyama. Sai a gaba za mu magana tashin tsorace tsoracen tashin alkiyama. Ni san annabi koro wa hasbi ya rice ni. Hali minhu malazun, lalle ni ina da mafaka, wa malja'u, ina da matserata inda za a tserace ni gabarin wannan sabon tsorace tsoracen yawmul qiyamati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad على ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. فصل اللهم على سيدنا محمد النور الذات والسر الساري ونور في سر أسمائه وصفاته وصحبه وسلم تسليما. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.